Hadisi na 11 ya ce haƙƙun zauji ala zaujati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin miji akan matarsa, haƙƙin miji akan matarsa, Allah tamna'ahu nafsa, kada ta yadda ta hana shi kanta, wa in kanat ala zahari qatabin, ko da a bayan siddin raƙumi ne. Haƙƙin mijinki ne a kanki ya ke baiwar Allah, in ya buƙace ki ki biya masa buƙata, ko da a bayan siddin raƙumi ne inda babu nutsuwa, inda babu daɗin biyan buƙata, mijinki ya nemi ya biya buƙata da ke, to ki sani haƙƙinki ne ki zamanto kin biya masa wannan, wato haƙƙinsa ne ki biya masa wannan. Shi buƙata na saduwan aure tsakanin miji da mata shi ne auren. Idan miji ya nemi matarsa lafiyarta ƙalau, ta ƙi yadda ta biya masa buƙata, to shi ma sai ya hana ta cefane. Sai ya hana ta cefane. Saboda haka matar da ta ƙi yarda da mijinta, washe gari yake haɗa yake so mata kayan karyawa, to ba ta yi laifi. Saboda haka ya kuma ta kusan wannan, in mata ba ta yadda da mijinta ba ta da wani amfani. Tuwo tun kafin a haife ta yana cin tuwo, yana rayuwa duka. Amma maganan hidiman aure, biyan bukatan aure, to wajibi ne mata ta lura da wannan domin ta biya wa mijinta buƙata. Wa Allah ta suma yawman wahidan, kada mata ta yi azumin rana ɗaya tak, azumi na rana ɗaya tak, in dai na nafila ne, illa bi izini, sai da izinin mijinta, illa alfarida, sai dai in farilla ne. Kenan idan mata ta tashi da azumi ba tare da izinin mijinta ba, yana iya karya azumin. Ita a rubuta mata zunubi, shi kuma a rubuta masa lada. Saboda haka ya mata, yin azumi na nafila bai kai biya wa mijinki buƙata ba. Tun farko ki nemi izininsa, in bai yadda ba ki hakura. Fa in fa'alat, idan ta taurin kai, athimat, ta yi zunubi. Allah ne kaɗai ya san iya zunubi. Sannan a ɓangare na biyu, wala yutaqabbal, walam yutaqabbal minha, malam ba za a karɓa azumin ba kuma. Aga asara 10 da 20 kenan. Allah ya sa mu dace. Wala tutiya min baitihi shay'an, kada mata ta kyautar da komai a ɗakin mijinta illa bi iznihi, sai da izininsa. Kada ta yadda ta ba da sadaka ko ta ba da kyauta mai abu mai mahimmanci sai da izinin mijinta. Kamar ta auna mudun shinkafa ɗaya daga ɗaya zuwa sama, ko ta ɗau kuɗinsa daga 500 zuwa sama. Amma dan almajiri wannan an ɗan san masa tuwo, wannan babu komai. Almajira wannan an ɗau ₦5 a kuɗinka ko 10 an bayar, wannan ba komai. Amma sadaka mai girma mai mahimmanci, fahim falat, idan mata ta taurin kai ta yi, kana lahul ajar, shi mijin yana da lada, wa kana alaihal wizr, ita matar kuma tana da zunubi. Saboda haka mata ku ji ku kiyaye. Walla takhruja min baitihi illa bi izni, kada mata ta fita daga gidan mijinta sai da izininsa. Ko yaji za ta yi, to ta nemi izini. Ko yaji za ta yi, To ni in ka yadda zan tafi gidanmu. Eh, ce to ki fi ruwa tafiya. Haka sai ta tafi. Dan wani zai iya faɗa, ki je, ni da wannan walakancin da kike mun ma ba gwanda ki je gidan naku ba, ki je kawai. Wani kuma zai nuna miki soyayya da ƙauna ya ce ba inda za ki je. Kin ga yana son ki, sai ku daidaita ki. To idan mata ta fita daga gidan mijinta ba izininsa, fa in fa'alat la'anaha Allah, in ta aikata Allah zai tsine mata. Wa mala'ikatul ghadab, da mala'ikun fushi za su yi fushi da ita. Eh, to ina tsofaffin mata wanda suke ganin wai an daɗe, sai ka haɗu da matarka hanya wai don tsohuwa ce, ta ce waje kaza na je, to ai ba komai. Haka matan suke gani cewa wai tunda a jiki ya riga ya ji zani kawai. Wata ma je cuta. Wata ma kawai kana ƙofar gida sai ta wuce. Wai kai sa'a ma kenan. Wata ai sai ta dawo gidan can ne aka haihuwa na shiga. To kin haɗu da tsinuwa da fushin mala'iku. Hatta ta tuba, sai ta tuba, aw turaji'a, ko ta janye ta koma ga mijinta ta roƙe shi gafara. Wa in kana zaliman, ko da ko ya zalunce ta ne, ke ki bi masa biyayya, kya nemi naki haƙƙin a wajen Allah. To Allah ya samu dace. Wannan hadisi rawahu Ɗayalasi an Ibn Umar. Haqqu zawji alal mar'a, har yanzu dai haƙƙin miji akan mata. Maza sai jin daɗi kuke yi, muna nan zuwa naku. Wani daɗi yake ji inda ana faɗa nashi, za a zo kai ma faɗi naka. Allah ta jira firashin, duk abin da mijinki ya miki na ɓacin rai, kar ki ƙaurace wa shimfiɗarsa. Haƙƙinsa ne, kar ki ƙaurace. Ƙauracewan yana haifar da masifofi iri daban-daban. A daɗe tsakanin miji da mata ga kasa gane bakin zare. Kar ka daɗa, kar ka rage, matsalar ke. Ta gudu ta bar shi. Wa an tabarra qasmahu, haƙƙin mata ne ta cika wa mijinta rantsuwarsa. Na ce ba za ki je ba, wallahi ba za ki je ba. Ta ce shi kenan, ba zan je ba, balle in saka kafarar rantsuwa. Matar arziki tana yin wannan. Wa an tuti'a amrahu, matar kirki tana biyayya ga umarnin mijinta, in dai ba umarnin ya saɓawa Allah ba ne. Jama'a mun fahimta ko? Wala takhruja illa bi izni, kada ta fita sai da izinin mijinta. Wala tadkhula ilaihi man yakra, kada ta shigo masa gida, kada ta ba da izini ga gida. Ba ko ɗaya nan ba kiran da ake nan ba na nan kusa ba ne, ku nema a wani waje. Kar ta ta ba da izinin wani ya shiga gida wanda mijinta baya son shi. Kar ta shiga masa da wani ƙato kenan. Haka ne ko? Kaga ko ai miji baya son wani ƙato. Eh, to haka nan ko da ƙaninki ne mijinki baya son ya shigo, to ya daina shiga sai in ya ba shi izinin shiga. Allah ya taimake mu. Haƙƙul mar'a ala zawj, haƙƙin mata akan miji, an yut'imaha iza tayim, ya ci abinci. To nan dai ba wajen da take ko ɗaya, sai ku ya gudu. An yut'imaha, miji ya ciyar da matarsa iza tayima idan ya ci. Ana nufin abinci, ba ana nufin kwalam da makwalashe ba. Ba ana nufin idan ka sai gyaɗan ₦10 sai ka siya wa matarka gyaɗa ta 10. A abinci, abinci, breakfast, Ko da kuma dina da kuma abincin dare da rana wajibi ne ka ciyar da ita. In dai za ka samu abincin ci da daddare, to matarka ma ta samu. Haka da rana, haka da safe. Amma sauran abubuwa kuma wannan gwargwadon halinka, gwargwadon halin yadda ka ciyar da ita. Ya ku maza, wannan gaba ta ciyar da iyalai ta yi wa wasu girma, ta yi wa wasu nauyi, wasu sun zama gajiyayyu, wasu sun zamanto sakarkaru, sun saki wannan gaba zuwa ga matansu. Wannan babban kuskure ne. Ku dawo ku riƙe ciyar da iyalanku. Duk mai ciyar da iyalansa zai faɗi magana a ji, shi zai sa doka ba za a ƙetare ta ba, shi ne cikakken namiji. Amma mutumin da baya ciyar da iyalansa, to wannan ba zai sa doka a bi ba. Ga zunubi da ya ɗiba a wajen Allah mai yawa, ga shi kuma ya tura matar zuwa ga hatsari. Saboda haka ko raba daidai kar ku yi, ta ba da abinci, kai ka ba da kayan miya, ko ka ba da abinci ita ta bayar da. Akwai masu yin irin wannan. Don Allah maza mu ji tsoron Allah, mu dage, muna da sana'o'i masu yawa. In hagu ta ƙiya ka koma dama. Batun cewa ni gwanjo kawai na iya sayarwa, a'a, ka koma sai da rake mana ka gani. Ka koma sai da rake. In rake ya gagara, koma sai da gauta. Gautan nan da kake gani sai mutum ya samu 2,000 a kai. Sai ka sari ta 500 ka sayar da ita 3,000. Kar mutum ya sa girman kai, ka dogara ga Allah. Ga sana'o'i nan waɗanda ba su da lasisi, waɗanda ba sa musu ido ba, kuma ana samun rufin asiri a cikinsu. Wata rana wajen ƙarfe wajen dai 9 ko 9:30 ne, na je na samu wani mai rake, na ce a bani ko na ₦100 na faɗa ne na manta. Ya ce baba ba da 150 sun kai wajen yanka 20. Saboda ya ce duk riba ne, ni na gaji ma da riba. Eh, kawai kwashe kawai shi ya je kwanta kawai. Ya ci ribar, ya ci ribar, shi ta ishe shi. Kuma haka aka yi. Ya sassara mun. Kana nan kai ka ƙi ka sai da raken. Ana samun amfani. Ana samun amfani, ga su nan za su zo su yi cirani, kuma Allah ya sa musu albarka su koma gida a alhazai. Ana cewa daga Jos yake. Yana rarraba kuɗi. Kai kana nan baka iya raba ko kwandala, ka bar matarka da cefane. Don Allah mu dage. Wallahi malam akwai sana'o'i masu albarka. Ka dogara ga Allah tun ana ma dariya, kaddara kai irinmu ne haihuwan garin nan. Ka san ba rigimamme irin su Malam Hassan ɗin nan. Wai su ba za su, wai an san su. To an san ka shi ne me? An san ka shi ne me ba ko kobo? Ko? An san ka ga kuɗi, kowa yana dariya, tun ana dariya ma sai a daina yi. Tun ana mamaki sai a daina mamaki. Da an zo wajen shan shayi majalisar ku sai ka ce fa samun kwai biyu da babbar indomi, sai ka ga irin masu zaman inuwa din ana buɗe baki. Ashe kuɗi ake samu. Sai ka ci kwai ka sha madara, sauran ba su ci ba. Sai to ya bros a zuba ma ruwan bunu ne. Sai ka san masa ruwan bunu na ₦50 da biredin 50, ya yi ta godiya. Sakarai ya kasa cin 300.
Allah ya sa mu dace. Malam wa yaksuha izaktasa, mutum ya tufatar da matarsa in dai ya tufata, ma'ana in dai kana da hali, to in ka sa tufafi matarka ta sa tufafi. Sannan dole wata rana za ku ɓata. Wala yadribul waja, kar kai saurin marin fuskarta. Jikin mata ba abu mai tsada kamar fuska. Duk wani ɓangaren jikin mata bai kai fuskar ta kyau ba. Mutum zai ga mata komai ta baya ta masa kyau, komai, ƙafa ne, waye ne, eh, tana waigowa. Kash, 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 kash. Eh, saboda haka in dai fuska ta zamanto ba kyau ɗin nan, to ana marin fuska, kaga hakori zai fita, za ka lalata mata kyanta. Eh, a minti 2 sai mata ta gama shafa mai, amma a gyara fuska sai ta yi awa ɗaya. A minti 2 ta gama shafa mai, amma ta zauna a gaban miro. Don Allah ban da duka, eh, balle ma a ce kuma fuska wannan yayi muni. Wala yuqabbih, kar ya zage ta. Eh, ba a zagin mata, an ka zagi mata zai koma kanka zagi. Kuma wa za ka zaga? Sirikinka da ya baka ya? Wala ya hajura, kar mutum ya ƙaurace wa matarsa illa fil baiti, sai a cikin ɗaki. Idan ƙauracewan zai amfani. Na ma Ƙur'ani mataki uku ya faɗa. Faizuhunna, ku musu wa'azi. In ya gagara to sai a ƙaurace, ma'ana ku raba shimfiɗa. Idan ita haka ya fi mata daɗi ma, to sai a da wani matakin ba wannan ba. Jama'a mun gane wannan ko? Wannan hadisi rawahul Hakim. Haqqul jar, haƙƙin makwabci ne, in mari da uttahu, in makwabcinka baya da lafiya ka je ka gaishe shi. Wa in mata shayyatahu, idan ya mutu ka raka gawarsa, ba ka zo ka zauna ka ɗora wa iyalansa nauyi ba. Makwabcinka ya rasu an kai shi, sai ka ce wa 'ya'yansa to mu za mu fita sai mun dawo kuwa. Eh, amma ka zo ka zauna, zo zai fannin ya zo ya zauna, shinkafar da zan bashi ya koshi, ai zai gigita ni. Amma ya tafi neman kuɗinsa shikenan. Masu zuwa mun gaisuwa za su zo, ba za su fasa zuwa ba. Eh, wancan ma ya tafi, sai mu rage wa gawan nauyi. In mun dawo daga kasuwa da sauran 'yan mintuna mu dan karasa a jiya ya magariba ba shikenan sai gobe kuma. Gobe ma kowa ya tafi waje, amma raka gawa shine wajibi. Ku tsaya a sallace shi, to kun sauke nauyi ke. Wai ni istaqaradaka aqaratahu, in ya nemi ka bashi rance, in kana da hali ka bashi. Eh, ka bashi, ko da ya taba cinye maka ka ƙara masa. Shi rance ƙara wa mutum ana duba me yasa ya cinye, cefane ne ya cinye, kuma ba gaba ba baya, shi ba ɗan karta ba, shi ba ɗan caca ba, shi ba mazinaci ba, gida ne. To wannan ya dawo ka ƙara masa. In ya so maka ce to na baya malam, eh, ga sabo na baya an yafe. Haka Qur'ani ya ce, wa in kana zu usratin fa nazaratun ila maisara, gaba fa wa an tasaddaqu. Da ma za ka yafe masa da yafe, ba ka ce to ai shikenan na yi blocking ɗin shi. Ka san blocking ko? Na bashi ya san ba zai dawo ba. Ko da yaushe in ya dawo ka ce to baka biya na baya ba. Yana cikin blacklist. Ku dinga yin alheri, a lura da waye ya ci bashi, me yasa bai biya ba. Wayin awara, idan kaga zai yi tsaraici, kayansa sun mutu, satartahu malam. Eh, ko gidansa katanga ta zube, kar ku dinga Allah ya kiyaye, a nemo ƴan kwanuka a kafe, a rufa masa asiri, ba ku yi shiru ba. Wa yana saba khairun hannatahu, idan alheri ya samu dan uwanka ku taya shi murna. Mun zo ne mu taya ka murna kayi gida.
Ko ka je haji, ku taya shi murna. Wa yana sabatu musibatun azaitahu, idan masifa ta same shi masa jaji. Abin da ya faru kenan, Allah ya kare, Allah ya yi kaza. Wannan dai haƙƙin ɗan uwanka ne akan. Wala tarfa binaka fawqa bina'ihi, kar ka ɗaga gidanka sama da gidansa. Fata sudda alaihi rih, ka je ka kare masa iska, sai ka nemi izininsa. Wane, na san zan yi gidan sama saboda gidan ƙasan ya mana kaɗan, kuma na ɗaga gidana gaskiya kamar zan takura maka. Ce ba komai, ba komai, ka ɗaga. To ka gani aƙalla ka masa uzuri. Amma kawai sai dai ga muna sassaƙe nan, muna sassaƙe nan, kawai sai ga gini ya taso ya rufe shi, kuma a dinga leƙa gidansa, ai wundo ta yadda har wani ma bayan gidansa ake leƙa. Kaga wannan wato baka ba da haƙƙin makwabci ba ke. Ya ce wala tu'zihi birihin idrika, malam kar ka cutar da shi da warin tukunyarka, ƙanshin tukunyarka, illa an tagrifa lahu mina, sai dai zaka san masa. Saboda haka da ka so kwai guda biyu a fasa duk ya baɗe gidan, wanda ka tsaya wajen mai shayi ya fasa sai ka shiga da shi. Kaga man shanu ma ba sirri, to a dan san masa. Eh, tunda kuɗin ka kai na kwai biyu ne, kuma an fasa aka soya, to tsaya wajen mai shayi, ba sai a fasa maka ba. Eh, ko shi ma dai sallar ruwa ne. Da ke yi dai ka ƙara kuɗin ka sai guda uku, ko ku ci biyu sai a mika ma makwabci ɗaya, ko makwabtan a raba musu ɗaya. Eh, wannan da kake gani ana aiko wa matarka kana jin haushi yana da kyau. Haka an ɗan aiko da wani abu haka ɗan ƙit, sai ka ji matarka tana Allah amfana, Allah ya saka da wallahi malam maganin masifa ne. In ta sa a bakinta ta kashe wani irin dafi na Allah ya isa. Domin da bata samu wannan ɗin ba za ta ce wannan dai kanshi da aka je da mu Allah ya isa. Eh, to dan wannan ɗin dan kit, ko kuma tana iya manna wa ɗanka, maimakon shi ma ya je wa abu ya dai sa a bakin. Wanda haka ku daina hana. Eh, kar ki sake walakanta ni, yar abin da za a baki kenan. Ina yi walakanci na sake ganin an kai ko abu ɗakin nan. Ai da hanau. Eh, da hanau. To, sallallahu ala nabiyil.